Entertainment ya shirya, tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Kun san a kowane lokaci mukan zaƙulo muku fitattun mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya da sauran al'amura na yau da kullum. Kun san kuma makasudin shirya wannan shiri domin mu dinga tattaunawa da manya-manyan mutanenmu da Allah ya azurta mu da su a arewacin Najeriya, domin mu koyi da abubuwan da suke yi na alkhairi, kuma wasu abubuwan ma da suke yi ba mu san suna yi ba. To muna son jama'ar mu su san cewa fa muna da jajirtattun mata wanda suka damu da al'amuranmu na yau da gobe. Saboda haka ya dinga zama izina ga 'yan baya domin mu koyi da su. Kuma arewa, ku tashi tsaye, ku tashi daga baccin da kuke yi, ku miƙe. Allah ya yi mana komai, addini, al'ada da dukkan wasu abubuwa da kuke tunani. Da Allah mu tashi daga, kowa dai ya san abin da nake nufi. Kukan kurciya jawabi ne. A yau shirin Turakar Hindu wai ya kamo mana mace mai kamar maza, jaruma, mai kyakkyawar zuciya. Wace ce? Ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga wace ce baƙuwanmu ta yau.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Baƙuwar tamu ta yau ba kowa ba ce illa Her Excellency, former Kebbi State. Sunanta fa ita ce uwar muminai. Ku biyo mu, Hajiya Aishatu Bagudu.
Entertainment ya shirya, tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ma za mu so mu san yadda aka taso a rayuwa da yadda ake tasowa lokacin ana yarinta da yadda dai aka taso.
To, alhamdulillahi, ina godiya da kuka gayyace ni na zo wannan filin naku. Kamar yadda kika faɗi, ni na tashi a Kaduna. Na abin nan, me ake kiran shi? Mun tashi a Kaduna a gida tare da iyaye da sauransu. Makaranta na tun daga primary har zuwa yau mostly boarding schools ne. Apart from that, na tashi cikin a gaban iyayena a cikin kulawa da tarbiyya.
An taso dai cikin gata kenan da sauransu, yadda aka taso alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To kin taso, a tasowarki wacce sana'a ce kika taso da ita irin take birge ki, kike sha'awar a ce kin yi ta a lokacin tasowa ƙuruciya?
Zan baki wani ɗan labari a nan wajen. A lokacin da muka taso a Kaduna, muna unguwar Rimi Locust. A unguwar Rimi Locust muka tashi, babana yana aiki a New Nigeria lokacin nan, sai aka tsaida su a aiki. To ni ban ma san an tsaida mahaifinmu a aiki ba. Saboda kin san as per yaro dole dai ku ci ku sha.
Gaskiya ne.
Abin da yake burge ni a lokacin nan, da yake akwai makaranta a wajen. So mahaifiyata ina ganin ta tana yin sana'an kwakumeti, aya, gyaɗa, ƙanƙara. Kin san lokacin da akwai tree top.
Gaskiya.
So kullum abin yana burge ni da fanke. Yana burge ni, sai dai in ga an tashi 'yan makaranta kowa yana zuwa ana saye a gun. Ni ma in na girma sai ina ce mata, ni ma in na girma irin wannan sana'ar na.
To kin samu horo kenan akan sana'ar. Amma dai Your Excellency, ko kin dan iya yin kwakumeti?
Sosai.
To masha Allah.
Fanke da aya da gyaɗa duka.
To yayi kyau. Akwai ƙungiyar ki ta Malpai. Shin ta yaya ma aka ƙirƙire ta?
Kuma kukan samu tallafi ne daga wasu other organizations haka suna shigowa internationally ko kuma a nan gida? Me kuma makasudin ƙirƙiran ita Mallpai?
Bari in faɗi full meaning ɗin Mallpai. Full meaning ɗin Mallpai is Mass Literacy for the Less Privileged and Almajiri Initiative.
Kenan kaman wanda suka taso marasa galihu kenan. Alhamdulillah.
Idan kin duba a arewacin Najeriya, mun fi kowa almajirai.
Gaskiya.
Za ki ga mutane, yara ƙanana, za ki ga mata, za ki ga tsofaffi. Kuma in ma kin je kudu, za ki ga yawancin mu ne 'yan arewan da yake bara.
Gaskiya ne.
So dalilin da ya sa na ƙirƙiro wannan abin da kika faɗi, lokacin da babanmu ya rasu da aka raba mana gado. To babana mutum ne wanda yake son kyauta da tallafawa mutane.
Haka ne.
Sai ina tunanin me zan yi mishi wanda zai ji daɗi. A cikin gadon nawa sai na fara using ɗin kuɗin. Ina amfani da kuɗin, ina bai wa mutane, ina ba da tallafi, ina yin abubuwa sosai da kuɗin gado. Ina yi, sai mutane suka bani shawara, suka ce ya kamata in yi registration, ana in mai da ita ƙungiya, ana registering ɗin ƙungiya. So 2009 sai na yi registration na ita wannan ƙungiya. Amma ina yin ta ya fi shekara 15. Amma with registration, shekara 13. Muna neman 14.
Masha Allah. Masha Allah.
Don na yi kusan shekara 5 ina yi kafin na yi registration.
Shin yanzu akalla kina gani kamar mutane nawa wannan ƙungiya ta tallafawa kuma ta canja musu rayuwa? Kuma yanzu a haka kamar ma'aikata nawa kuke da su? Na dunkule miki tambayar, Your Excellency, a gari ɗaya.
Ƙungiyar, kin san na yi muku magana almajiri. Shi yasa na buɗe ta nan magana almajiri. Akwai almajirai waɗanda muka aika makaranta, waɗanda yake sun yi graduating. A cikinsu akwai waɗanda in sun ga dama suna faɗin sun yi benefiting daga mu. Waɗansu kuma ba sa son mu yi mentioning ɗinsu.
Haka ne.
So muna respecting privacy ɗinsu. A cikinsu muna da waɗanda suke yan civil defense, muna da waɗanda suke abin nan. Ina jin akwai nurse, akwai likita, akwai teachers. A cikin ma center mu na Birnin Kebbi akwai waɗanda suka ƙare kuma suka koma suna koyarwa a cikin center, saboda muna da center a Birnin Kebbi wanda yake ma kwanan nan ma mun ɗan yi registering da College of Education Birnin Kebbi, wanda suka ba mu certification. Sannan mun yi affiliating da University of Sokoto, wanda yake in yaro ya ƙare za a ba shi certificate kamar mutum yana abun nan ɗin university.
University.
To diploma courses and
Your Excellency, kamar yadda kika ɗauko maganan almajiran nan, kusan za ki ga abin da yake ci ma arewa tuwo a ƙwarya wannan maganar barin. Shin kina ganin ta ya za a daƙile wannan harkan barace-barace a arewacin Najeriya? Kusan kamar yadda kika faɗa, duk garin da kika je, ko garin Inyamurai ko Yarbawa dai, Malam Bahaushe dai zaka gani yana bara. Shin wace irin shawara kike ganin zaki bayar musamman ga masu hannu da shuninmu da gwamnati su shigo cikin wannan daƙile harkar barace-barace a arewacin Najeriya? Za ki ga ma kusan za ki ga Yarbawa ma, saboda sun ɗauki kusan kowa ma almajiri, sai su dinga cewa "malam, malam", haka suke kiran mu. Wannan wani ƙalubale ne a gare mu, musamman 'yan arewa.
Na ɗaya dai, nakan ce ma mutane da yawa, kuma na sha yin interview on that. Nakan gaya wa mutane da cewa gwamnati kaɗai ba za ta iya ba.
Gaskiya.
Idan kin lura da da ka tashi a unguwa, kin san duk waɗanda a unguwanku, kin san yaran da a unguwanku.
Gaskiya.
Sannan kuma an san idan mai gidan ya rasu, za ka ga anguwan gaba ɗaya in za a yi muku kaya, za a haɗa da yaran nan, za a yi musu kayan sallah, ko wani zai ɗauki lalurar makarantar yaran nan. Amma yanzu babu shi.
To me ya jawo haka?
Son kai.
Masu kallo da sauraron mu, bari mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. Alabashi in muka dawo, shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Biyan Walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan ya yi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa ba ne. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest ya sa ya kere sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka.
Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun vizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji. Domin samar muku da masaukai na alfarma a farashi mai sauƙi. Samar muku da tsaruka na musamman domin masu fita ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nema wa masu son zuwa wata ƙasar shaidar zama da kuma aiki a sauƙaƙe.
Waɗannan da ma wasu damammakin za ku same su ne kaɗai a wajenmu. Ku tuntuɓe mu kai tsaye ta waɗannan hanyoyin. Finest Travels and Tours, tsara tafiye-tafiyenku cikin kyakkyawan yanayi da jin daɗi.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraronmu, idan yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da Her Excellency former First Lady Kebbi State, Hajiya Aishatu Atiku Bagudu. Amma bari mu dawo kan maganar kin ce son kai ne ko son zuciya ya dawo, abubuwan da da aka taso da su yanzu babu. To me mafita?
Mafita, kin san da duk aka tashi jama'a sai su dinga cewa gwamnati, gwamnati. Gwamnati ba za ta iya yin komai ba. Duk da dai an buɗe yanzu Almajiri Commission a Nigeria under Ministry of Education. Amma gwamnati kadai ba za ta iya ba. Idan ki nakan ce ma mutane suna ganin almajiri, amma ba su ganin yaron da yake cikin almajiri. Idan kana kallon mutum as per almajiri, ba ka kallon shi as per yaro, to ba za a taɓa samun taimako ba. Taimako yanzu a cikin anguwa akwai waɗanda suke da kuɗi, suna nan suna tara kuɗi. A duniyan nan ne mun zo ba mu da komai, haka za mu koma ba mu da komai. At least a ce ka ɗauki mutum ɗaya, biyu, ka yi sponsoring ɗinsu. Shi ma wannan yaron da ka yi sponsoring, idan ya tashi ya san muhimmancin wannan sponsoring ɗin da ka yi, ka tallafa mai, shi ma zai tallafa ma wani na wani.
Na baya.
So amma a yanzu in dai ba abin da za a ba a yin abu saboda Allah. Duk abin da mutum zai yi yana son a ce
Ai yayi, yayi, eh. Gaskiya.
Misali, duk abin da zaki ce fi sabilillahi a yi shi, ba za a yi shi. Amma abin da za a ce
A yaɗa shi, a dinga faɗa a ko'ina.
To za ki ga mutane suna gaba-gaba a yin shi.
Wato
So tallafin da za a bayar a taimaki mutane.
Wasu ai sai ki ji suna cewa ni ba ni da kuɗi, ba zan iya ba. To nakan ce ko 500 ne Allah ya baka, ka ba wani ka taimaki rayuwar shi ya samu ya ci abinci, shi ma taimako ne. Amma sai su dinga cewa ai wannan na masu kuɗi ne. To kowane aiki kenan masu kuɗi ne za su yi shi kenan, mu kamar da muke a ƙasa kenan ba za mu iya tallafawa ba. Wani irin shawara za ki bayar? Koyaushe sai ki ga mutum yana cewa wai shi sai ya yi kuɗi zai taimaka.
Akwai wani abin da nake gaya ma mutane in mun aika musu wasiƙa da taimako. Mukan tambaye su ko da buroshi guda ɗaya ne su ba mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko da sabulun wanka guda ɗaya ne su ba mu.
Gaskiya ne.
Ko da soso guda ɗaya ne su ba mu.
Gaskiya ne.
A haka muke tambayar mutane ma tallafi. Idan kika samu mutum 20 suka kawo miki buroshi guda ɗaya.
Gaskiya. An sami 20.
Madalla.
Yara 20 sun samu brush.
Yawwa. Idan kika samu mutum 10 suka ba da sabulun wanka.
Yara 10 sun samu sabulu.
Soso fa?
Haka dai.
So tallafi ba wai sai kana da kuɗi ba.
Kamar tallafawa ko kuma mace ta dafa abinci a cikin gidan, wani lokaci abinci yana ragewa. To ɗan kwano da zaki ba yaro ƙarami ko kuma mace da 'ya'yanta su ci su sha su kwanta, menene?
Babu.
So ba wai lallai sai mai kuɗi ba, kowa na iya tallafawa. In community suka zo gaba ɗaya, ke bari in baki example. Yanzu akwai abin da Inyamurai suke yi wanda suke ce ma freedom. Idan mutum ya zo ya samu ya a garinsu, sai ya koma ƙauye ya ɗauki yaro ɗaya ya kawo shi cikin wannan kantin nashi. In ya ƙare, sai ya mishi freedom, ya bashi abin tallafawa. To ai in kin gani, mu Hausawa ma da muke magana muna da addini. Addini ya ce ka tallafa, kuma shi sa aka ce ka bada zakka wanda zai tallafa mutum wanda yake shi ma wata shekara.
Wasu sai ki ga wai suna rabon zakka wai naira 50 50 ko taliya guda ɗaya wai ana rabon zakka kenan. Kuma zakka an ce ka bayar yanda shi ma wata shekara in Allah ya hore ya albarkaci arzikin shi ma ya bawa wani. To Allah dai ya sa mu gyara. A mu dawo maganar ƙungiyar ki ta Mallpai Foundation. Yanzu aƙalla kamar mutum nawa kuka canja ma rayuwa da waɗannan almajirai da kuke ta taimakawa suka samu ilimi, suka samu ci gaba a rayuwa? Kuma aƙalla Mallpai yanzu tana da ma'aikata kamar nawa da suke aiki a ƙarƙashinta?
Muna da branches to start with. Muna da state states inda muke da ma'aikata. Mostly ma'aikatanmu volunteers ne.
Masu aikin sa kai kenan.
Yawwa. Yawancin ma'aikatanmu masu taimakawa waɗansu ne, suna zuwa su yi waɗansu ayyukan su dawo su yi kuma wannan aiki. So akalla muna da ma'aikata kusan 50.
Masha Allah, masha Allah. To Allah ya ba su lada. To nan da kaman yanzu yara nawa kuka canja ma rayuwa a wannan ƙungiya ta Mallpai, musamman waɗannan almajirai da ake yanzu akalla za su kai mutum nawa wanda za su ce yau eh, alhamdulillah, an taimaka, yau mun zama mu ma mutane?
Kin san na gaya miki akwai waɗanda suka dawo center mu na Birnin Kebbi suna teaching. Sannan abin da muke yi, in mun taimaka maka daga makarantar ku, da muna abin da muka fara kafin mu samu center mu, a makarantar muke samun malamai su je su koya musu rubutun Turanci kafin a sa su normal primary school. To but daga baya muka samu center, yaran suna zuwa makarantar, in suka yi sai mu sa su su shiga su yi common entrance, su yi WAEC, sannan su yi abin nan.
Su yi abin nan, JAMB.
Yawa, su yi JAMB, NECO da sauransu. In suka yi, muna neman mutanen da za su biya musu wannan Wannan karatu.
karatu.
In muka samu muka biya musu wannan karatun suka yi musu, in za su je yau, abinda ba ga miki a center ba, muna koya musu sana'a.
Alhamdulillah.
Saboda in sun shiga makarantu, za mu ce musu su wannan sana'a shine za su ci gaba da koya musu.
Zai sa su su samu ci gaba, tunda kusan yanzu zaki ga in an yi karatun ma, in an fito gwamnati ba ta da aikin da za ta ce za ta ba wa kowa.
Ta gwamnati kadai ba za ta iya ba ku aiki.
Gaskiya ne.
Gwamnati kadai, wai a ce wai gwamnati, nawa ne population ɗinmu na Najeriya?
Gaskiya.
A ce kowa ya dogara ga gwamnati. Ai ko irin ƙasashen waje inda suke da, sai ki ga mutum mai PhD yana taxi. Amma nan Najeriya sai a ce wajen kayi boko.
Wani sai ya ce wai shi diploma ma ba zai yi sana'a ba da ita ma, ba ma PhD ba.
A kuma a da in an shiga makaranta, in kin lura da a makaranta, ko makarantar maza ko makarantar mata, za ki ga ana koya maka skills.
Haka ne.
A nan ne na koyi yin tie and dye.
Gaskiya ne.
A nan ne na koyi, da za a ce ko ka yi food and nutrition ko ka yi home economic. Waɗanda suka yi home economics su ne masu yin, and food and nutrition su ne masu dafe-dafe Waɗanda suka yi
abinci. home economics su ne suke su saƙe-saƙe haka da sauransu.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Ku koyi har yin kitso. Duka sana'a hannu ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu a makarantu ba a yin wannan.
Gaskiya ne. To mu a nan me yake jawo haka? Wasu sai ki ga girman kai ne ko rena sana'a ce ko menene?
Wallahi in na faɗa na yi ƙarya.
To Allah Ubangiji ya shirye mu.
Shin Your Excellency, kina tunanin Mallpai nan da shekaru masu zuwa ina kike tunanin za ta kai? Kina tunanin mafarkin da kike a kanta, kina ga za ta yaɗu a duniya ko ina a san da Mallpai Foundation?
To,
Wani irin mafarki da buri kike da shi akan Mallpai?
Abin da nake da buri a shi, ina son wannan ƙungiyar ko bani da rai, 'ya'yana su ci gaba da shi.
Abin da nake son na tambaye ki kenan, shin kin ɗorawa ko kin koyawa wasu a cikin 'ya'yanki waɗannan abubuwan da kike yi na alheri, yau ko ba ke za su ɗora daga inda kika tsaya?
Sosai. Idan akwai lokacin da muke fita, kamar kin san na miki maganan muna neman mutane su bamu hatta kayan da ba ku amfani da shi. Kin san yanzu in ka je gidaje, mutane na da kaya suna nan jibge, ba su san me za su yi da kayan ba. Nakan ce musu, to ku ba mu kayan naku da kuke da shi da 'ya'yanku ba su amfani da shi, ko littattafan makaranta, ko takalmi, ko kayan ku, suturan ku, ko na matan ko na maza, duka dai ku ba mu. Amma muna da fa wani policy ɗaya. Mutane sukan ce wai mu 'yan gayu ne. Muka ce ka ba mu kaya, ka ba mu tsumma, muna haɗa maka abu ka mu ce ka wuce da shi. Dan ka kawo sai mun buɗe.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne. Wanda za a taimaka ai bai kamata a bashi tsumma ba. Ya kamata a canza ai rayuwarsa, aka ce za a canja. Ya kamata kin ga ku a bashi shi ma mai kyau, ya fito ya ji shi fes fes da shi. Gaskiya ne.
Wannan mutumin shi ma ya ji daɗi, ya san gobe shi ma zai iya cirewa ya bai wa wani.
Gaskiya ne.
Saboda ko a addinin mu abin da aka koya mana, idan za ka yi kyauta, ka yi kyauta.
Gaba da an ce ko abinci ma za ka bayar, ka bayar da wanda za ka ci, irin wanda za ka ci. A to, shin Your Excellency, kina ganin yanzu arewacin Najeriya, ko in ce kusan a Najeriya, tarbiyyar yara tana ta ɓaci, tana taɓarɓarewa. Shin wani irin shawara za ki ba ma iyaye? Kusan za ki ga gidan kowa ne wannan, ba wanda zai wa wani dariya yau ya ce naka ne ko nawa ne. Shin ya za mu bi mu gyara wannan tarbiyya ta 'ya'yanmu da wannan irin yanayi da aka shigo na yara? Za ki ga kamar iyayen ma tsoron 'ya'yansu suke ji. Ta ina kike ganin za a shigo a bada shawara domin mu da mu iyayen da kuma 'ya'yan, ta ina za a gyara? Wane kira zaki? Ina son ki kira da babban murya a matsayinki na uwar ƙasa, wacce kuma na san cewa kina da ƙoƙarin taimakawa da ba da shawarwari da duk wanda ya zo kusa da ki. Wani irin kira zaki ga iyaye da kuma yara da suke tasowa?
Kin san matsalar mu yanzu? A da iyayenmu sukan ce ka so ɗanka,
duniya ta ƙi shi.
Ka ƙi ɗanka,
duniya ta so shi.
To yanzu muna son 'ya'ya da yawa. Shine babban matsalar mu. A da abokin babanka, maƙocinka, kawunka, baffanka zai maka faɗa. Iyaye ba za mu taɓa nuna wai don me yasa an. Zan baki wani misali. Kin san na ce miki mun tashi a unguwar Rimi Locust. Akwai kasuwa opposite titi sai kasuwa. A lokacin nan a kusa da kasuwan za ki ga iyayenmu. Ni ban san a da ni ina cewa kyauta ne yake ake bamu. Ashe arrangement ne, idan yamma ya yi za ka ga yaro ya tafi zuwa gida, ɗan kasuwa, a ce mu je kasuwa. To dukan mu za mu fito, ɗiyan makota, za mu je kasuwa. Mai nama zai ɗauki nama ya bamu, mai tumatiri zai bamu, mai tumatiri ma an markaɗa kafin mu zo an bamu. Mun zo kawai ɗauka za mu yi mu kawo gida. Kin fahimta? Za mu je da uwayenmu, uwayenmu za su nuna mana, to za ku dinga zuwa nan. Mu mun ɗauka kyauta ne. Ashe kuɗi ne ake bayarwa, za a bayar, in ya ƙare kuma a sake aje a kai. Yaro bai san abin da menene ake cewa man kaza ko?
Eh, man kaza, yaro man kaza, shi dai a bashi ya ci kawai. Gaskiya.
So akwai lokacin da muka je kasuwa da ni da 'ya'yan maƙotanmu, mun je mun karɓi kaya. Abinka da yaro sai muka hau tenten. Muka dinga wasa muna tenten a wajen. Wani dattijo ya zo ya je kasuwa, ya je ya sayayyansa ya dawo.
Ya same ku.
Ya kalle mu da kayan a nan. Ya je gida. Ni dai ban taɓa ganin sa ba in ba ranan ba. Ya sake ya je ya dawo. Ya je kasuwa.
Ya kuma dawowa kuna nan.
Muna. Har ya wuce sai ya je, akwai itace a lokacin a wajen gaban gidajen lokaci. Sai ya sa hannunsa sai ya karya itace, ya ɗauki bulala sai ya kore mu duk, muka ɗauki kayan mu, ya sa muka ɗauki kaya.
Da bulala zai ba mu kashi. Muka gudu, kowa ya shiga gida ya je kai. Ina tuna maganarsa har yau. Sai yana cewa, "Ku ne za ku ishi mutane, uwayenku na can na jiran ku da cefane, ku kun zo kun ɗira wasa, maimakon ku kai musu ku zo ku yi wasan. Yanzu ku ne an jima in dare."
To da yanzu ne ya bi ku da sandan nan, ya za kike ganin za a yi, Excellence?
Akwai tashi, akwai yaƙi. Don mu kanmu ma mun ji tsoron mu faɗa.
Gaskiya. Don za a yi muku faɗa.
Za a yi mana faɗa. Sannan kuma a da za ki ga iyayenmu maƙota za su kira ki, "Aiko mun da Aisha ta zo ta yi mun wanke-wanke."
Gaskiya.
Mahaifiyata ba za ta ce ke ina 'yarki ba. Za ta ce, "To, aiko mun Aisha ta yi mun shara." Za a ce to, ita ma za ta kira ɗan wani gidan.
Haka ne, an dai zama ɗaya kawai, 'yan uwa da sauransu.
Yawwa. To amma yanzu duk babu wannan. A ni da nake magana, ban san maƙota na ba a unguwan da nake.
Subhanallah.
In ce kila mutum ɗaya ko biyu na sani. Sannan muna da 'ya'ya cikin gida, ba mu ma barin 'ya'yan namu su fita.
Duk me ya jawo haka?
Rashin yarda. Kuma duniyar ta canza.
Allah ka shirya mana.
Yanzu malami zai ma yaro faɗa, uwaye ba za su tsaya su ji meye laifin
ɗa ba.
Sai a je ki gani ana cewa sai an rama ma dukan da
yaro Kin ga gobe zai sake yi kenan.
Yaro zai sake yi. Kuma yanzu yaran yanzu ba sa ganin darajar na gaba gare su. Amma maganan wannan shaye-shayen da ake yi, ba gidan talaka ba gidan mai kuɗi.
Gaskiya.
Ko ina ana yi. Sannan kuma wani lokaci sai a ce wai idan yaro yana shaye-shaye, uwaye su yi fushi da ɗansu, wai su tura ɗan ko zai daina. Duk wannan ba zai yi ba. Dole ka jawo ɗanka a kusa, ka nuna mishi so, kuma daga haka ka lallashe shi har ka raba shi da shi. Saboda idan kin lura yanzu, kai a mahaifi sai ka ba ɗanka shawara bai ɗauka ba, amma aboki ya ba shi shawara sai ya ɗauka.
Sun fi jin shawarar abokanai da ƙawaye.
Yawwa, wa junansu. Shi yasa yake da kyau mu iyaye mu yi ƙoƙari mu san su waye ƙawayen 'ya'yanmu, mu san su, mu san gidansu, mu san yadda suke zama. To kin ga idan mun yi haka, kila, ban cewa hanyar ne haka ba, kila Allah zai taimake mu wani abu zai rage.
Da kuma Addu'a, da a dinga addu'a.
Sannan kuma yara a dinga nuna musu abin da illan abin da addini ya ce da abin da addini bai ce.
Gaskiya ne.
To babu addinin da ya ce in ma
Da kuma wasu uwayen za ki ga sai su dinga wa yaran baki, da yayi abu sai a ce Allah ya tsine maka, maimakon a dinga Allah ya shirye ka. To wannan kusan za ki ga yana daɗa taimakawa gurin lalacewar yara. To Your Excellency, bari ki ɗan sha ruwa, in muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo da sauraron mu, in yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da Her Excellency Hajiya Aishatu Atiku Bagudu, former First Lady, Kebbi State. Bari mu je mu ɗan sha ruwa, ko shayi za mu sha ne da ɗan cincin, bari mu je mu dawo. In muka dawo, shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Are you tired of the endless letdowns during bookings and reservations? Look no further. Finest Travel and Tours are your trusted travel agency dedicated to delivering unparalleled travel services that cater to your needs and desires. Our exceptional range of services includes affordable airfare by providing you with a budget-friendly that open doors to exploration, holiday and tour packages, an opportunity to span the globe, assisting you in securing Umrah, Ramadan, and Hajj visas for embarking on your religious journeys, using our extensive network of partnership to secure unbeatable hotel reservations at prices that align with your budget, offering valuable guidance in obtaining residence and work permits for those planning to work abroad. At Finest Travel and Tours, we've got you covered. For inquiries, reach out to us through the provided contact numbers or our active social media platforms. Finest Travel and Tours, where your journey becomes an unforgettable adventure.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, muna tattaunawa da Her Excellency, a uwar gida a gurin Honorable Minister Atiku Bagudu.
Hajiya Aishatu Atiku Bagudu. Salamu alaikum. A mun dawo. Your Excellency, kamar yanzu kina ga wani irin kira zaki da babban murya ga gwamnatin Najeriya da kuma masu hannu da shuni ta yadda za a shigo a tallafawa matasa da mata a Najeriya baki ɗaya? Kusan zaki ga a ƙasashen waje in aka haifi yaro, yanda nake ji, in yana tasowa zaki ga ana sa shi, ana ɗora shi akan sana'a. Shin kina gani ta ina zaki ba wa gwamnati shawara kan ta shigo yaran mutum suna makaranta tun daga firamare ya kamata a dinga kokoya musu sana'o'i domin su taso da son abin a kai, ba wai kawai a je a yi ta karatu ba, tunda in ka yi karatun ma dai kusan dai a ƙarshe dai sana'a za a zo a yi? Shin kina ganin ta ina za ki ba da shawara gwamnati da kuma manyanmu na arewa yadda za su tasar su dinga taimakawa na ƙasa?
Gwamnati ta fitar da hanyoyi daban-daban na tallafawa mutane. Kin ga kamar mata da yara, shi yasa muke da Ministry of
Women Affairs.
Shi yasa muke da humanitarian ministry, shi yasa muke da youth. To kin ga gwamnati ta iya nata ƙoƙari. Aƙalla.
What I'm saying, abinda nake nufi, kaman a makarantu, ina ga ya kamata kaman a ce a fitar da wasu kaman subject da za a ce wannan na koyan saƙa ne, wannan na koyan tailoring ne, wannan na koyan girki ne, yanda kowa in ya taso zai taso da wani abu da ya taso ya koya. Kamar yanzu a baya ai kin ga kin ce lokacin da aka taso ita Umma tana yin sana'o'i na kwakumeti da sauransu, kuma wannan abin yana burge ki. To kamar yaran mu a makarantu, me kike ganin ya kamata a shigar da shi cikin karatunsu bayan karatun da ake koya musu? Bayan haka a dinga cewa ko in an tashi an yi islamiyya ga wani ɗan sana'a da za a koya, ko ɗinki ko saƙa da sauransu.
Kin san a da ana yin clubs a makaranta. Ko? Ana yin clubs, different ƙungiya daban-daban a makaranta Bayan an tashi.
daban-daban haka.
To a yanzu ban sani ba ko ana yi ko ba a yi. Amma abin da nake so in ce, yana da kyau a makarantun ne a mai da wannan abu, wannan wanda yake department in Ministry of Education. Yana da kyau a mai da wannan irin waɗannan ƙungiyoyin na sana'a. Kamar yadda na ce da a makaranta ana so home economics. Za ki ga maza ma a makaranta maza suna koyon hula.
Haka ne.
Yin hula. Za ki ga a makaranta maza na koyon aski. Za ki ga wani yana, menene ake ce ma ɗinkin nan, yin ɗinkin kwaɗo. Duka
Irin aikin babban riga ɗin nan.
Eh, da hannu. Za ki ga suna yi. Amma duk yanzu babu su. So idan makaranta an ka maida wannan sana'ar na hannu aka koya mutane, zai tallafa. Sannan na biyu, yaro idan ya tashi gidansu, kamar yadda na baki misali da nike tasowa mahaifiyana tana yin wannan abu. Idan kana ganin iyayenka suna wannan sana'a, kai ma zai baka sha'awa. Is either ka yi wannan sana'a ko ka yi wani sana'a.
Ko ka zaɓi naka.
Naka sana'an da kake so. Amma ka san mahimmancin sana'a. Ka san mahimmancin ka tashi ka nemi naka na kanka. Kada ka dogaro. Mostly yanzu matsalar da ake samu, sai a ce idan mutum ɗaya yana da arziki a gidanku, kowa a gare shi zai ci. Sai a ce wannan arzikin ai arzikinmu ne. Dole ka ba mu haƙƙinmu.
Eh, dole haka sai a ce wai arzikin 'yan gidan ne, haka ne.
Dole ka ba mu haƙƙinmu. Ba na ce ba arzikinsu ba ne, domin kada a ce na ce. Ba na ce ba arzikinsu ba ne. Ai shi ma wannan mai neman wanda ke da arziki tashi yayi ya nema.
Gaskiya ne.
Sai ka ga wani ya ce, "Okay, to gashi na nemo, gashi na cire kuɗi na baku ku yi sana'a." Haka ko?
Gaskiya.
Sai ki ga an zauna an cinye kuɗin nan.
Haka ne. Wai saboda gobe an san in aka da zai Umma za ta yi faɗa ta ce sai an bayar.
Madalla. Ko kuma a dinga cewa ai matar wannan ne bai da kirki.
Haka ne.
Ko idan mace ɗaya cikin gidanku ta auri mai kuɗi, kuɗin nan fa ba nata ba ne, na mijinta ne.
Gaskiya.
Sai ki ga kowa ya dawo yana cewa ai.
Ai dole ne tunda tana auren mai kuɗi, sai a dinga ɗora mata laluran da zai zama mata matsala a
A gidan aurenta. Sai a ce sai ya yi, tunda kuma wanda abin ba hakkinsa ba ne. Shi Allah ya ɗora wa hakkin kula da ita.
To idan za mu haɗa hannu mu yi sana'a, ba a cewa wai gwamnati kaɗai za su, kuma ba a cewa mai kuɗi kaɗai ne. Eh, yana da kyau idan kana da shi, kamar yadda na faɗa a baya, ka tallafa ma mutum, ko kuma cikin zakan da za ka cire, in ma ba za ka bayar a cikin zakka ba, to ka ba shi kyauta.
Haka ne.
Wanda ka san za ka ni na abin nan da Bature yake cewa that instead of giving somebody a fish to eat, you should teach
Da ka ba wa mutum kifi, wanda ka koya mishi yadda zai kama kifin.
To ni na yarda da wannan. Shi yasa wani lokaci wa'yansu sai su ce na cewa ni ina da riƙaƙƙen hali. Ba riƙaƙƙen hali ba ne, ni na yarda da cewa da in baka kyauta, gara ka koya.
Gwanda ka Gaskiya ne.
Ko sai ka ga abin ban haushi, sai ka ji mutum ya zo ya ce maka matana tana da ciki, ta haihu. Cikin notice ɗin wata 9 ya baka. A cikin wannan wata 9 ko ɗan kaza ka turke, kazan nan ya isa suna.
Ka nemi kuɗin rago. Gaskiya.
A wata 9.
Haka ne.
Amma sai ka zo ka ɗora mutane, kuma idan mutane ba su yi maka ba, ko wannan da yake da dukiyan ko kuma wani aboki, sai ka dinga ganin laifinsa. Kai baka ga kayi kuskure. So kike irin waɗannan abubuwan shine ya kamata a ce muna dubawa, muna taimakawa kanmu da kanmu.
Gaskiya.
Akwai sai ka je ana masu magana sukan ce wai bahaushen mutum mai ban haushi.
Gaskiya.
Menene ban haushi?
Irin waɗannan abubuwan. A shin Your Excellency ma, me kike tuna da shi a rayuwarki da kike alfahari da shi, irin kina cewa alhamdulillah, ni wance ni nai kaza, ina jin daɗi, ina alfahari da wannan abin da ni?
Ni a waje na alfahari babban abu ne.
Gaskiya.
So abin da nake wa Allah godiya da shi.
Yauwa, godiya to.
Yawa, abin da nake wa Allah godiya da shi, kullum na tashi ina da rai.
Alhamdulillah.
Kullum na tashi ina da lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma ya min rufin asiri.
Alhamdulillah.
Kuma ya haɗa ni da mutane na kirki.
Alhamdulillah.
To wannan kullum na tashi ina ma Allah godiya gare shi. Ni shi kaɗai ya ishe ni.
Alhamdulillah. Shin a Your Excellency, wani yaruka kike ji? Wanne kuma kika fi jin daɗin magana da shi in kina magana?
Ina jin Hausa. Shi kuma nake jin daɗin magana da shi.
To da kalar kaya kika fi so ki sa da an ganki, ana gano ki an ce yauwa ga Her Excellency nan ta taho, don kamar ya zama wani taken ki kenan, da an hango kalan kayan da an san ke ce kika doso gurin?
Ta atamfa.
Kala kala, ja, baki, yellow, wanne?
Ina son fari.
Masha Allah.
Ina son farin kaya sosai. Sannan ina son kaya masu haske. Kaya da suke da haske sosai.
Gaskiya.
Ina son su.
Shin wace ce allon kwaikwayonki wacce kike gani take burge ki kuma kike son ki koyi da ita ko ki wuce ta ma wata rana in Allah ya ba mu aran rai? Wace ce take burge ki?
Mahaifiyata?
Eh, ko a Najeriya ko a ƙasar waje ko a Kebbi ko a ina dai.
Ba wanda ke burge ni take nake sha'awanta kamar inna.
Maryam Abacha kenan?
Eh.
Allah ya ja da kwana.
Mace ce wadda take uwa.
Gaskiya ne.
Kuma mace ce wadda take in ka yi ba daidai ba, za ta gaya maka.
Gaskiya ne.
Za ta baka shawara, kuma idan ka ɗauke shi, Za ka ga amfaninsa.
Za ka ga amfaninsa. To shin Your Excellency, wani abinci kika fi so ki ci? Dan wasu kin ga suna ganin a za a dinga tunani ko wasu ɗawisu ake kwanciya a kai.
Yanzu a haka na fi so in sa katifa ƙasa in kwanta.
Alhamdulillah. To kun ji fa masu kallo da sauraron mu. Ta fi son ma ta ji ta akan katifa, ba kar ku yi tunanin akan wani gadon gwal ko diamond ake kwanciya.
Na fi son haka. Yanzu a haka in kika bani, na fi so in yi kwaɗo na ci.
Kwaɗo wani iri, na zogale ko na gari ko na?
Duka ina ci.
Ko
An zo nan in kin bani.
Amma dai duk da haka akwai dai wanda kika fi jin daɗin ci in kika ci.
Na fi son cin zogala.
Zogala. Masha Allah. To, a taƙaice wani shawara zaki bayar kafin mu rufe wannan shiri, musamman ga Arewa, na a tashi daga baccin da ake yi, kowa dai ya san inda ya dosa? Wani kira zaki ƙara yi kafin mu rufe wannan shiri?
Kiran da zan yi, mu zauna lafiya da junanmu, mu rage hasadar junanmu, mu taimaka wa junanmu, mu nemi mu tallafa wa junanmu. Sannan idan mutum ya yi ba daidai ba, mu zauna mu gaya masa gaskiya.
Gaskiya.
Maganan mu je mu ce wane, wance, wane, mu ci naman junanmu, bai yi ba.
Gaskiya.
Mu haɗa kanmu.
A bar baƙin ciki da hassada.
A tare da juna.
To, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma wannan kira da kika yi, Allah ya sa ya shiga kunnen waɗanda ya kamata ya shiga, kuma ya zama darasi a gare mu gabaki ɗaya mu da su. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da tattaunawa da muka yi da Her Excellency Hajiya Aishatu Atiku Bagudu, kuma kun dai ji yadda tafiyarta ta kasance tun a tasowarta lokacin yaranta, bata ɗauki kuma wani girman kai ba da sauransu, ta ce ni wance ce, ko yau na fito daga guri kaza, ko mijina kaza ne. Tana gaya muku cewa ita ma ta so har ta iya kwakumeti. Saboda haka kwakumetin nan ma da kuke gani, in ka iya yanzu komai fa packaging ne. In ka iya packaging ɗin abubuwan ka, zaka ga ko ina an san ka, sai ka ga har ana kai su America, ana cewa coconut candy ko ana cewa candy. To, masha Allah, Allah ya sa wannan tattaunawa da muka yi da ita zai zama alkhairi a gare mu da mu da ku ga baki ɗaya. A madadin ita babbar baƙuwanmu wacce ta daure ta bamu lokacinta, muna godiya, wato Her Excellency Hajiya Aishatu Atiku Bagudu, da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo inda yake a yau. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu ga wace babbar baƙuwa za mu sake kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.